Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabce mu da wannan hali da muke ciki na garin Wuya da 'Yar Sabaya. A halin yanzu dole sai sojoji sun yi mana escort mun hito mun nemi abin da za mu ci. Don Allah don Annabi gwamnati a yi wani abu, a yi wani abu, a taimaka mana, muna cikin wani hali wallahi.
Wannan shi ne halin da wasu yankuna suke ciki a sassan jihar Zamfara. Baya ga kai hare-hare da 'yan bindiga suke yi na farma mutane na yanda ba su ji ba su gani ba a muhallansu. A yanzu lamarin ya ƙara ƙazanta, inda mutane ba za su iya fita garin da suke so ba sai da taimakon jami'an tsaro, inda jami'an ke shiga a gaba, sauran al'umma da motoci da babura su biyo bayansu saboda kaucewa farmakin 'yan bindiga wanda suke yi babu zato babu tsammani. Sai dai su buɗe wa mutane wuta tare da kisa da garkuwa da mutane. Wannan mutanen yankin Wuya ne da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, wanda ta kai a yanzu mutanen yankin ba su samun damar fita sai sati-sati, inda ake tara motoci da babura sai a yi jerin gwano da rakiyar sojoji domin a samu tafiya kasuwa, kuma kasuwar ƙwara ɗaya ta garin Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Ko a baya-bayan nan dai BBC Hausa ta fitar da wani rahoto wanda wata ƙungiya ta fitar na cewa an samu ƙarancin kai hare-hare a watan da ya gabata, amma sai dai an samu ruɓanya, an samu ƙarin mace-mace na ta sanadiyar 'yan bindiga a sassan Najeriya, musamman a Kaduna da jihar Zamfara da kuma Katsina da Sokoto. Ku biyo mu domin jin cikakken rahoton.
Beacon Consulting da ke nazari a tsaro a shiyar Afirka ta Yamma da yankin Sahel ya fitar, ya nuna cewa yawan hare-haren da 'yan bindiga ke yi a Najeriya ya ragu a watan da ya gabata idan aka kwatanta da watan Maris. Sai dai kuma rahoton da kamfanin ya fitar a yau Litinin ya ce an samu karuwar yawan mace-macen mutane duk da raguwar hare-hare da kuma satar mutane a watan Afrilu a Najeriya. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin, ga kuma ƙarin bayani da yawa Auwal Ahmad Janyau.
Kama da yadda muka saba, muna tattara alƙaluma ne na ababen da suka faru wanda ke da nasaba da tsaro a ƙasa. To a watan 4 sai muka ga cewa an samu raguwa a ainihin hare-hare da ake kaiwa na tsaron. To amma kuma da aka samu raguwa, sai aka samu ragi na kashi 63% na satan jama'a don karɓan kuɗin fansa. To amma kuma da muka je da mace-mace, sai aka samu ƙari na kashi 34% na mace-mace da aka samu. Wato ma'ana, duk da yake an samu ragi na matsalar na tsaro, sai ya yi tasiri a wurin satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, amma bai yi tasiri ba a wurin mace-mace da ake samu.
To kamar ina aka samu mace-macen, tunda ka ce an samu raguwar kai hare-hare?
Kama yadda muka saba gani a jihohin da ke arewa ne, wannan kuma ya fito fili jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Katsina. Su ne kusan suka yi gaba-gaba a wayannan mace-mace da ake samu.
To me ya haddasa mace-macen?
'Yan hari ne da 'yan bindiga ke kaiwa. Mun yi musu jam'i, mun ce waɗanda ke riƙe da makamai, waɗanda kuma misali ba jami'an tsaro ba ne.
To kamar a jimilce akwai adadin yawan mutanen da suka mutu a watan na Afrilu?
Eh, haka, a watan Afrilu din mun samu mutum 1,097 ne suka rasu. A watan 3 kuma mutum 816 ne, shine ya ba mu ƙarin kashi 34%.
To kamar me kuka yi amfani da shi wajen samun waɗannan bayanan ko wani ma'auni haka?
To akwai shi wannan aiki da muke na tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence kenan. Akwai hanyoyi da ake bi wayanda yaddadu ne, kuma sun hada da hanyoyi wayanda na bayyane, wato ma'ana ɗiban labarai daga kafafen yaɗa labarai, wanda abin da muke ce ma open source, sai kuma daga hanyoyi na sirri wayanda muke ce ma human intelligence, sai kuma da wayansu hanyoyi misali wayanda sanannu ne dai kuma wanda ake amfani da su a shi wannan farni na tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence kenan.
To da yake ga alƙaluman ka ce an samu yawan ƙarin mace-mace, akwai wani shawarwari kila da rahoton ya bayar ga hukumomi ko jami'an tsaro?
Eh, kamar yadda muka saba bayarwa kusan kowane wata mukan ga haka, wani lokaci a samu ƙari, wani lokaci a samu ragi. To shawarin da muke bayarwa.
Ita gwamnati ba za ta iya yin wannan tafiyar ita kaɗai ba. Shawarar mu kuma gwamnati ta saka jama'a cikin tafiyar. Ita gwamnatin tarayya wadda take da hurumi kan tsaro ta shigo da gwamnonin jihohi. Abu na biyu wadda muka yi magana a kai, a watan 4 an yi tarurruka da yawa akan matsalar tsaron nan. To abin da muka nuna, a mayar da wannan tarurrukan ya zan a ga tasirin su, kar wai a kashe kuɗi kawai ba mu ga tasirin abin da ake kashe kuɗi a kai ba. Sai abu na ƙarshe, sa ido da bibiya da kuma ladabtarwa a cikin ɓangaren tsaron nan. Inda aka samu ci gaba a yaba, inda aka samu gazawa a yi amfani da hanyoyi na ladabtar da wanda ya gaza.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka.